Shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un ya ce da shi a cikin wannan yaƙin na Iran da Amerika a halin yanzu. To jama'a, kamar yadda kuke gani dai, KCTV ta ruwaito cewa shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un ya tabbatar da cewa wannan yaƙin da ake tsakanin Iran da ƙasar Amurka a halin yanzu ba wai ƙasar Iran ce kaɗai a fagen daga ba, har da Koriya ta Arewa. Amma dai ya tabbatar mana duniya cewa ba za a gano ya ƙasar Koriya ta Arewa ta ɗauki wannan yaƙi ba, ko kuma shin da ita cikin yaƙin ko babu, har sai wata ƙasa ta shigo ta mara ma ƙasar Yahudawa baya a wannan gabar da ake ciki a halin yanzu. Kim Jong Un ya ƙara da cewa duk wani mutum da ya yanke shawarar yaƙar ƙasar Iran a halin yanzu, to tamkar ya kulle yaƙi ne da ƙasar Koriya ta Arewa. Sannan kuma duk wani mutum da ya kai farmaki zuwa Jamhuriyar Musulunci a halin yanzu, to tamkar ya kai farmaki ne a ƙasar Koriya ta Arewa a halin yanzu. Wato shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un ya ce babu maraba tsakanin wato Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Koriya ta Arewa a wannan gaba da ake ciki. Kamar yadda kuka sani dai, ba yau muka saba kawo muku irin wannan rahoton ba. To amma wasu za su yi tambaya akan cewa ya aka yi, ina ƙasar China, ina Rasha, ina kuma ƙasar Koriya ta Arewa lokacin da aka ci gaba da kai hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci Iran, kuma har aka kashe wanda aka kashe, aka lalata abubuwan da aka lalata? Ansa shine, kamar yadda kuka sani, yanda duk nake tsammani, kake tsammani, duniya take tsammanin cewa wai idan wata ƙasa ta yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan, ko China ko Rasha ko Koriya ta Arewa, za ta hito ga dankali ita ma ta kai waccan ƙasa hari saboda kawai an taɓa Jamhuriyar Musulunci. To ina ganin ban fahimci abun a daidai ba. Shi yaƙi yana da fuskoki da dama. Lokacin da ake yaƙi tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, to idan ka taimaka ma waccan ƙasar da kuɗi, to tamkar ka taimaka ne cikin yaƙi, sannan kuma ka ce a murƙushe ɗaya ƙasa abokin gaba. Yanzu a yaƙin da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran, idan ka ɗauki kuɗi ka ba ma ƙasar Iran, to tamkar ka taimaki ƙasar Iran ne kuma ka yaƙi ƙasar Amerika. Idan ka ɗauki bindiga ka ba ma ƙasar Iran, to tamkar ka ɗauki wato bindiga ne ka ce a je a kashe Iran, a kashe Amerika, sannan kuma kamar ma kai ka shiga da fagen daga. Wannan haka yake a doka ta duniya. Shi yasa ƙasar Amurka take yin duk iya bakin ƙoƙarin ta wurin ganin cewa ta sa ma ƙasashen da take yaƙi da su takunkumi. Sannan kuma idan dai har Amurka ta sa ma ƙasa takunkumi, in ka zo ka taimaka ma wannan ƙasa ko ka sai wani abu daga wurin wannan ƙasa ko ka sayan mata, Amurka za ta laƙana maka sunan ta'addanci, sannan kuma za ta yaƙe ka. Saboda mi? A ganin ta ka yaƙe ta ne. To halin da ake ciki yanzu, kun ga turka-turka take tsakanin ƙasar China da ƙasar Amerika akan sayan man wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To a halin da ake ciki, tamkar ƙasar China tana yaƙar ƙasar wato Amerika ne. Saboda mi? Ƙasar China ta sai man wacce take yaƙi da Amerika, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Wanda ba ni kaɗai ba, shi ma shugaba Donald Trump ya sha faɗa cewa China fa ta shiga yaƙi, sannan kuma China tana taimakawa ana yaƙar ƙasar Amerika. To kenan wannan ba sabon al'amari ba ne. Ku ci gaba ta domin samun update a kowane lokaci. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya zo da duniyar mu lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa da fahimtar juna. Shin a ganin ku, wannan bayani da gargaɗi tare da kuma tare gashin baki da shi shugaba Kim Jong Un yake yi na cewa duk wanda ya yaƙi ƙasar Iran a halin yanzu zai yaƙe shi, shin kuna ganin Kim Jong Un zai iya kai ma wata ƙasa hari sanadiyar wai an yaƙi ƙasar Iran a halin yanzu, ko kuma dai duka ba maganganu ne kawai, ba wai zai iya aikatawa ba? Ba da kuwa comment section. Allah ya samu dace. Jama'a, kullum America rasa matsayinta take na zama super power a duniya. Ban sani ba ko kuma kun lura da irin haka. Sannan kuma ga misalai da dama da zan kawo muku za su tabbatar muku da cewa a halin yanzu fa duniyan nan da muke ciki babu super power, ko kuma a ce super power ta ƙwace da ƙasar Amurka ta koma wata ƙasa. To amma menene hujjoji ne kadai za su iya tabbatar da waɗannan maganganu guda biyu? Ko dai a ce babu super power, ko kuma akwai super power amma ba Amerika ba ce. A halin yanzu, gabar da ake ciki a satin nan, ƙasar China ta bijire ma umarnin ƙasar Amurka na cewa ta daina hada-hada da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma ƙasar China ta mai da mummunan martani, ta ce ba za ta daina sayan mai na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Ƙasar China sannan kuma ta tura gargaɗi zuwa ƙasar Amurka na cewa ba za ta taɓa juya ma Jamhuriyar Musulunci baya ba duk halin da Jamhuriyar Musulunci ta cika. To a halin yanzu abin da nake so in tambaye ku anan shine, bayan an yi wancan magana, shugaba Donald Trump ya tabbatar ma da cewa ya ƙaƙaba ma ƙasar China harajin kaso 25 a kayanta, wato 25% tariff. Ƙasar China kuma ta yi biris, bata damu ba, ta ci gaba da sayan mai zuwa wurin ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci. Kai, in gaya muku wata magana, a halin yanzu man da ake saye ga baki ɗaya a Asiya, cikin kaso 100, to kaso 80 ƙasar China take sayan shi a hannun kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran. Wato man da Jamhuriyar Musulunci take hitarwa zuwa Asiya, cikin kaso 100, to kaso 80 China take sayan shi a halin yanzu. Kenan dai ba a ji maganar Donald Trump ba. To sai Donald Trump ya sake dawowa ya ce yanzu zai kakaba ma wato ƙasar China harajin kaso 100 a wannan lokacin. To menene harajin kaso 100? Idan da ana karɓar ₦10,000 a duk wata gangan mai ko kuma wasu kaya ƙasar China da za su shiga zuwa wato ƙasar America, Ko kuma duk abin da za a sayi daga ƙasar Amerika a kai shi China, idan za a karɓi harajin ₦10,000, to yanzu tunda an ninka shi kaso 100 kenan, za a rinka karɓar ₦20,000 kenan. Times 2 ɗin abin da ake karɓa shine an ninka haraji 100,000. To a halin yanzu ƙasar China ta ƙara hituwa da wani martani, ta ce ko da me zai faru ba za ta daina haɗaka da cinikayya da ƙasar Iran ba. Sannan abin da za ku duba shine ƙasashe fa yanzu na Asiya da yawa suna saye da sayarwa da ƙasar Iran na mai har yanzu, duk da cewa akwai blockade wanda isa Iran ba ta iya shigar da mai da sauran sassan duniya. Wancan satin na baku wani labari mai kaman wasa wanda na ce muku Pakistan ta buɗe bodar ƙasa saboda ƙasar Iran ta fitar da kayanta, wanda na ce muku a cikin ƙasa da mako ɗaya Jamhuriyar Musulunci Iran ta fitar da kwantena sama da 3,000 ta ƙasar Pakistan. Kenan da a ce ita Amurka ita ce super power, wannan abun ba zai faru ba. Sannan kuma dole idan ta yi magana a duniya, ƙasashen duniya su saurare ta. Sannan babban abun da ya fi zama cikas da illa ga ƙasar Amurka shine yunkurin janye dala Amurka wurin hada-hadar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa da wasu ƙasashe ke a halin yanzu. Tun dai kun san ƙasar China ta dakata. Ƙasashen BRICS gaba ɗaya sun miƙo ƙudurin cewa ya kamata a dakatar da kuɗa da dalar Amurka ga cinikayyar ƙasa da ƙasa har sai an ci gaba da amfani da wato kuɗin yuan na ƙasar China. Kenan za a yi dala Amurka kishiya a kasuwar duniya a halin yanzu. To kenan wannan ma ya ƙara tabbatar da cewa zaman ƙasar Amurka wato super power a duniya yana da barazana a halin yanzu, yana tangal-tangal. Misali da zan ƙara baku na gaba shine yanda Tarayyar Turai ta juya ma ƙasar Amurka baya a yaƙin nan da ake da Iran, yanda NATO suka juya ma ƙasar Amurka baya a wannan yaƙin da ake da Iran. Wannan ya ƙara tabbatar man ni cikin raina na cewa duniyar mu a halin yanzu babu super power, ko kuma idan dai har akwai super power, to ba ƙasar Amurka ba ce. Daga ƙarshe, misalin da zan buga muku anan shine me yasa lokacin da ƙasar Amurka ta yi yekuwa zuwa ƙasashen duniya da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin a buɗe mashigin Hormuz da ƙarfi da yaji, ƙasar Spain ta hito ta ce ba za ta je ba, Germany ta ce ba za ta je ba, sannan duka ƙasashen duniya suka ce ba za su je ba, har da munafukan ƙasashen Larabawa wanda suke taimaka ma ƙasar Amurka a wannan lokaci. To jama'a, ina so in tambaye ku da ƙarshe, shin har yanzu Amurka ita ce super power a duniya? Sannan kuma kuna ganin babu tangal-tangal a zaman super power Amurka a duniya a halin yanzu?